Assalamu alaikum. Harijin Tsoho Return kashi na biyu. Kashe waya ya kira agent ɗin shi inda ya tabbatar masa da ba jirgi sai komi ya lafa tukunna. Godiya ya masa ya kashe wayar yana murmushi. "Lafiya baby, na ga kana murmushi?" cewar Zahra tana kallon shi cikin kulawa. "Wai ba jirgin komawa Najeriya har sai faɗan Iran da Isra'il ya lafa. Shine nake murmushi tunda zan sake samun enough time tare da ku," ya faɗi cikin jin daɗi. Rungume shi Zara ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Ai dole yau mu celebrating wannan ranar in mun koma gida," cewar Zara tana dariya da ke nuna ta ji daɗi sosai. Ranar sun jima tare da Ammani a asibiti kamin su baro ta, bayan Daddy ya je gida ya ɗauko mata wayarta don ta ɗebe mata kewa. "Wai baby, ita wannan Ammanin ya suke da Dr. Musawa?" cewar Zahara suna hira da Daddy yana rungume da Abi a hannunsa. "Yarsa ce ta cikinsa, amma mahaifiyarta ta mutu a hatsarin mota tun Ammani na yarinya," cewar Daddy. "Masha Allah, ga ta ko kyakkyawa. Amma to Daddy, zaman me take a garin nan?" "Karatu ta zo," cewar Daddy. "Allah sarki, Allah ya taimaka. Da yake abin sa kai ne, tana zaune ita kaɗai abinta a ƙasar da bata da kowa. Ni ko ina zan iya zama inda babu family na?" cewar Zara tana dariya. "Ke dai kawai ki ce ba za ki iya zama ba inda babu Hajiya babban mijinki. Za ki wani fake da cewa family," cewar Daddy yana dariya. Ita ma dariya ta ce tana kwanciya jikin shi, "Hajiya babban miji ai Daddy duniya ce." Ya tuntsire da dariya ya ce, "Like play like play, yarinya kin gama zama riƙaƙƙiyar harija." Kwantar da kanta ta yi a jikin shi ta ce, "Harija mai baƙar sha'awa Daddy," ta faɗi tana zura hannunta a cikin wandonsa ta kamo Hajiya babba. Kallon ta Daddy ya ce, "Za ki tsokano ni bayan kin san ba juriya zan yi ba. And then Abi gashi nan idon shi biyu," cewar Daddy. Hannu ta sa ta karɓi abin ta sa shi akan keken shi ta ce, "An yi maganin matsala. Taso mi so ɗaya mai gamsarwa," ta faɗi tana kamo shi bayan ta yi wurgi da rigar jikinta. Wandon shi ta zame masa as usual, Hajiya babbarsa a tsaye ƙam. Jan shi ta yi zuwa kan kujera ta fara manne bakin su guri guda, ta kamo hannunsa ta ɗaura akan breast ɗinta. Sun jima suna tada da juna sha'awa kamin Daddy ya sa hannu ya ɗauke ta cak ya tallabi bam ɗinta ya fara danna mata Hajiya babba. Shi kuka ita kuka, wanda a ƙarshe ta buga masa ko ya ci gaba da haƙarta. Kukan Abi ne ya sa shi suka gaggauta kawa don su je su ɗauke shi. Amma ni tunda ta ɗaura idonta akan Daddy ta ji ya kwanta mata a rai, duba da irin kulawa da soyayyar da ta ga yana ba wa Zara. Sosai ta ji ya kwanta mata a rai. Tunda aka sallamo ta asibiti kullum burinta ta sa shi a ido, amma bai sake zuwa ba, sai dai Zara ce ke kira ta ta ji ya jiki. Yau da wuri ta taso makaranta, kanta tsaye ta nufi gidan su Zara don so take ta sa Daddy a idonta ko da sau ɗaya ne, don ta jima bata gan shi ba. Da sallamarta ta shiga falo, samun su ta yi zaune, Daddy na wasa da Abi, Zara na kicin. Da fara'a Daddy ya tarbe ta yana faɗin, "'Yan makaranta, yau ke ce a gidan namu?" Sun koyar da kai ta ita ce, "Wallahi Daddy ni ce, na biyo mu gaisa ne," ta faɗi tana satar kallon shi. "Ai kin kyauta sosai, Allah ya miki albarka," cewar Daddy. Zara jin baƙuwar murya a falo ya sa ta fito kicin ɗin, ganin Amani ce sosai ta faɗaɗa fara'arta ta iso cikin falo tana faɗin, "Allah ya so ki yarinya. Dama wallahi cewa ne in dai baki zo gidanmu ba ni ma na daina zuwa gunki. Sai gashi Allah ya kawo ki." Dariya Amani ta yi ta ce, "Kai Anti Zara, ai haƙuri, wallahi karatu ne, amma gashi yau na zo." Rungume ta Zara ta yi tana dariya da ke nuna jin daɗin ganinta. Bayan sun gaisa ne Zara ta ja ta zuwa kicin tana faɗin, "Mu je ki taya ni girki, yau sai dare za ki bar gidan nan." Haka suka shiga kicin suna hira suna girkin su har suka gama. Aiko Amana sai da ta kai dare, idan har za ta yi odan taxi Daddy ya hana ta, ya ce su je ya sauke ta tunda ba nisa. Sosai Amana ta ji daɗin haka. Aiko har mota Zara ta raka ta bayan ta cika ta da kayan arziki. Suna tafe a mota Daddy na janta da hira akan karatunta har suka iso gida. Yana fakin ya ce yana murmushi, "To mu kwana lafiya Amani." "Amin Daddy. Ka jira zan ɗaukar wa Anti Zara kayan spices namu na can, tunda ita na ga tana girki, ni kuma bana yi, sai ka kai mata." "Ok to ba damuwa, hanzarta kin ga dare yayi," cewar Daddy yana kallon agogo. Ficewa ta yi a mota ta shige cikin gida, sai dai shigar ta ba jimawa ya jiyo ihunta da gudu. Daddy ya buɗe ƙofa ya fito zuwa cikin gidan. Samun ta ya kwance a ƙasa tana kururuwa tana riƙe da ƙafarta a daidai matakalar hawa sama. Da sauri ya ƙarasa ya tambaye ta ko lafiya. "Ƙafata Daddy, missing step na yi na faɗi, wayyo zafi," cewar Amana cikin kuka. Ko da Daddy ya kai dubansa ga ƙafar, kallo ɗaya mata ya fahimci ta karye a ƙafa. Cike da tausayawa Daddy ya ɗauke ta cak ta lafe a jikinsa tana kuka, ya fice da ita yana rarrashin ta, ya sa ta a mota sannan ya ja zuwa asibiti. Inda a nan aka ɗaura ta, ya biya komai sannan ya wuce gida, don a nan zai bar ta sai ta fara samun sauƙi tukunna. Zara ta kaɗu da tsautsayin da ya samu Amani don har kuka sai da ta yi.
Dadi ya ta rarrashin ta. Washe gari da safe suka je asibiti duba Amani. Ta ji daɗin ganin su. Bayan sun mata ya jiki ne, ta ce tana kallon Dadi, "Ka faɗa a abba na abin da ya same ni, ka ji Dadi?" Cewar Amani cikin kuka. Ba za a faɗa masa ba, a ɗaga masa hankali. Tunda babu jirgi da zai kawo shi ya ganki, tunda har Allah ya sa muna nan za mu kula da ke har ki samu sauƙi, in ya so daga baya ya ji. Cewar Dadi cikin sigar lallashi. Zara ma ƙara kwantar mata da hankali ta har ta amince da shawararsu. Kwanan Amani 28 a asibiti aka sallame ta, ta samu sauƙi sosai, kuma ko da wasa bata faɗa a abbanta bata da lafiya ba. Bayan ta koma gida, kullum suna hanyar zuwa duba ta a gida don ta ƙi yarda da tayin zama a gidansu da Zara ta yi mata. Watannin da likita ya sa na yi wa Amani aiki ya cika, wanda tuni Dr. Musa ya bar komi a hannun Dadi tunda ba shi da yanda zai yi zo gare ta. Amani sun yi waya da Dadi akan ta shirya, aikin na dare ne, zai zo da magariba ya kai ta asibiti. Tun wayewar gari daman take jin alamun tashin ciwon nata, daurewa kawai take har zuwa gab da magrib. Fitowarta daga wanka kenan ta ji an shaƙa mata abu a hanci, lu ta faɗi kan gado. Idon tana lumshewa tana ƙoƙarin buɗe su, tana ganin mutane na cire mata kaya, amma ba za ta iya gane fuskokinsu ba har zuwa sanda ta ji an fara shafa mata brush. Wata hayaniya take ji ana mata, amma ba za ta iya tuna me ta ji ana faɗi ba. Ware idanuwanta ta yi sosai, inda cikin sa'a ta ga Dadi a kanta, ba riga a jikin shi sai singlet, ya nufo kanta. Daga haka ganinta ya bar idanunta, duhu ya mamaye ta ko ta ina, bata sake sanin me yake faruwa ba sai farkawa ta ta ganta asibiti har an mata aiki ɗin. Shi ko a nashi ɓangaren Dadi, kamar yadda ya ce mata zai zo da magrib haka ce ta kasance, sai dai ko da ya zo ya yi mamakin ganin ƙofar gidan a ɗan sakaye. Wayar ta ya kira bata ɗaga ba, haka ya sa shi ya shiga gidan kai tsaye. Ƙattun turawa guda biyu a kanta ya gani suna ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Ɗaya na shan mata breast yayin da ɗaya ke ƙoƙarin cire wandon shi ya far mata. Suna jin motsinsa ne suka sauka suna ƙoƙarin guduwa, nan fa Dadi ya kansu, faɗa ya kaure a tsakaninsu da shi. Da yake sun fi shi ƙarfi suka yaga mishi riga suka bar shi da singlet, amma duk da haka Dadi bai gaza ba. Ƙoƙarin kamo su yake suka haura ta windo da gudu suka bar gidan. Ƙyale su ya da kanta, kau da kansa ya gefe ya rufa mata zanin gado don tsirara take, ya hau kan gado ya ɗauke ta cak ya fice da ita zuwa mota. Zagayawa ya shiga ya tada motar zuwa asibiti. Wanda suna zuwa aka shiga da ita aiki, wanda aka fi awa 10 ana yi. Dadi kanshi ya yi mamakin jimawar tasu. Dr. Musa ya ji daɗi sosai jin cewa an yi wa Amani aikin har ta farka. Shi sa in ban da godiya ba abin da yake wa Dadi. Sai dai ko kusa Dadi bai faɗa masa fyaɗen da aka kusa yi wa 'yar tashi ba. So yake ya gudanar da bincike a tsanake, in ya so daga baya sai ya faɗa masa in masu laifin sun zo hannu, shi yasa ko Zara bai ba ma labari ba. Bayan wata guda da ya mata aiki tuni ta samu sauƙi har ta koma gidanta. Tunda ta koma duk dare sai Dadi ya kira ta ya sanar da ita ta kulle duk wata ƙofa da za a shiga mata gida kuma ta kiyaye. Amma har ranta tambayoyi ne fal a ranta na son sanin me yasa Dadi ya sha mata breast a daren da za a kai ta asibiti, da su waye ya haɗa baki don ya samu damar yi mata haka, su ne ke yawo a zuciyarta. Yau Dadi ya isa gidanta cikin shiga ta alfarma don ya yi mata tambayoyi akan mazan da ya gani a gidanta. Cikin fara'a ta tarbe shi, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska da walwala. Gefen shi ta za mu ta zauna akan kafet tana wasa da hannunta. "Amma ni na zo ne na fara jin ta bakin ki kamin in involving jami'an tsaro a ciki." Cewar Dadi yana kallon ta cikin rashin fahimta. Ta dube shi ta ce, "Jami'an tsaro kuma Dadi, akan me?" "Akan yunƙurin fyaɗen da aka so miki ran da za mu tafi asibiti. Ma'ana babban magana ce, daman na bari ne har zuwa time ɗin da zaki samu sauƙi." "Aka yi yunƙurin yi min fyaɗe Dadi, ko dai kai ka yi yunƙurin yi min? Ban gane ba," cewar Amani tana kallon shi. A tsorace Dadi ya kalle ta ya ce, "Haba Amani, ke fa amana ce a wajena, ta ya kike tsammanin zan miki haka? Shigowa ne daman dan in tambaye ki su waye mazan da na gani suna ƙoƙarin yi miki haka, dan in sanar da mahaifinki a san matakin da za a ɗauka," cewar Dadi. Gyara zama ya ta ce, "Dadi, wannan maganar a barta kawai, ina ga sai na fi tsira da mutunci in ba a taso da ita ba. Dan ni dai gaskiya ban san komai da ya faru ba, kuma ba zan iya tuna komai ba sai fuskar ka da na gani a ranar. Kaga in bincike aka ce za a yi dole kai zan ce na gani. Don haka mu bar magana," cewar Amani kanta a ƙasa. Shiru Dadi yana goge zufa don bai san me zai ce ba, don gaba ɗaya a tsorace yake. Don tabbas in har aka kuma ɗaga ta laifi kanshi zai koma. Haka ya baro gidan jiki a sanyaye don ya gama fahimtar ya taka sahun ɓarawo. Kowane yunƙuri ya ce zai yi to zai iya jawo kanshi matsala, amma tunda har ita victim ɗin ta zaɓi a rufe maganar, dole shi ma ya zaɓi haka. Da daddare ko da wasa Dadi bai bari Zara ta samu labari ba. Duk yanayin shi ya sauya, kullum cikin masa ƙorafin sauyawan tashi take.
Sai dai ya bata uzuri na daban, amma ya ƙosa a buɗe hanya ya kwashe su duka su bar garin ko zai samu sauƙi a zuciyarsa.